الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، والصلاة والسلام على رسول الله تعظيما لشأنه، وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه إلى يوم الدين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Yabo da godiya sabbata ga Allah Tabaraka wa ta'ala da muke gode masa, muna neman agajinsa da tanyo da taimakonsa, muna tuba gare shi. Muna neman Allah Maɗaukakin sarki ya tsare mu daga sharrin kawukanmu da munanan ayyukanmu. Wanda Allah ya shirya da shi a cikinmu ba wanda ya isar da ya batar da shi, kuma ba za ka samu wani waliyi da zai shiryar da shi ba. Wanda kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya shiryar da shi, to ba wanda ya isa ya batar da shi. Godiya tabbata ga Allah Tabaraka wa ta'ala saboda ƙaunan bayansa ya hana su yin fasadi da barna a bayan ƙasa da yaɗa munanan abubuwa waɗanda shari'a ba ta son su ƙazanta, irin su zina, yaɗa zina, taimakon zina, tallata zina, luwaɗi, musahaƙa, mace ta nemi ‘yar uwarta mace, kisan kai na rayuka waɗanda suke kuɓutattu. Allah ya hana waɗannan abubuwa. Ina shaidawa babu abin bautawa da cancanta da dacewa sai shi shi kaɗai tabaraka wa ta'ala, ba shi da abokin tarayya a cikin sammansa da ƙasansa, shi kaɗai yake. Shine mai mulki, cikakken mulki, shine mai tasarrufi a cikin al'amarinsa duk yanda ya ga dama. Ba a tambayan Allah akan me yasa yayi kaza, ku bayi ku ne za a tambaye ku. Allah ya halicci ɗan adam, ya girmama ɗan adam haƙiƙanin girmamawa, ya tsayar da shi, ya kafa shi mafi falalar kafawa. Godiya ta tabbata gare shi har zuwa yau, shine mai iko akan dukkan komai. Ina shaidawa Annabi Muhammadu bawan Allah ne kuma manzon Allah ne, zaɓaɓɓe daga Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi da shi da sahabbansa da wanda suka bi su da kyautatawa har zuwa ranar tashi alƙiyama. ‘Yan uwana musulmi, ya kamata ku sani cewa Yahudu wata al'umma ce, Yahudawa al'umma ce masu makirci. Makircinsu kuma duka ya ƙare ne akan musulunci da musulmai. Duk musulmi na ƙwarai ya kamata ya san ba shi da abokin gaba irin Bayahude. Bayahude maɓarnacin halitta ne. Ummatun makira alal Islami wal muslimin, ga ƙarya, maƙaryatan mutane, ga fajirci. Yahudawa sun san gaskiya, suna inkarin gaskiyan kuma suna ƙaryata mai gaskiya. Yahudawa mutane ne maha'inta, duk wanda kaga yake ha'inci to koyi yake da su. Sun keɓanta da warware alkawari. Yahudawa su ne suka sifanta Ubangijinku da mafi munin aibu, suka ce Allah marowaci ne, hannun Allah a makale yake baya bayarwa. Subhanallahi alazim. Yahudawa su ne jagororin ɓata da kaucewa. Yahudawa su ne al'ummar da suka cancanci fushin Allah, ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Yahudawa qaumun jubana, matsorata, amma suna tsoratar da wanda yake baya tsoron Allah. Babu abin da ya dame su akan musulunci. In kaga sun yi tarayya da musulunci ko wani tsari, to sai abin da ya dace da amfaninsu da maslaharsu. Ko doka ce za su kafa, ko wani abu za su kawo mutane taimako, to sai ya dace da biyan wata buƙata daga cikin bukatunsu. Ba Yahude baya aiki haka kawai, kuma baya aikin banza. Ko ya baka madda ilaika yadal auni wal musa'ada, ya miƙe maka hannu na taimako da tallafi da agaji, wallahi a cikin taimakon da yake maka akwai abin da ya cusa kuma zai ci ribarsa. Alal aƙalli ya cire maka ƙiyayya da shi, dan Qur'ani ya ce ka kyamace shi. Ba sa tarayya da ku sai abin da ya dace da maslaharsu. Yahudawan nan yau su suke juna duniya. Duk wani shugaban ƙasa da ka sani a duniya, wallahi sai sun kai masa proposal ɗinsu, abin da suke so yi. Yaya zai tsara gwamnatinsa?
Kuma duk wani shugaba da za a yi a duniya, dole in ya hau sai ya kai musu ziyara, sai ya je ya gaishe su. Ku yi karab kacab ku duba shugabannin duniya ku gani, ba wanda baya zuwa wajensu. Su gida ne, su ne jagorori, sai abin da suka ga dama za a yi a duniya, saboda sun san duniya, sun iya makirci a kanta. Sun bi hanyoyin da za su sa wa mutane son su da ƙaunarsu. Alhali aƙidar mu ce ta musulunci mu ƙamaci ba Yahudi. Haka Ƙur'ani ya gaya mana. Mutane ne sun ƙware wajen irin waɗannan abubuwa da shi sa Allah yake fushi da su. Masu ɓarna, mujrimun, masu yada ta'addanci a bayan ƙasa, masu hura wutar faɗa a tsakanin al'umma. Wallahi duk inda ake faɗa a duniya a yau, to akwai hannun Yahudawa a ciki. Kar ka ɓata lokacinka, babu wani babban rikici da za a yi shi a duniya wanda har ya kai matsayin a faɗe shi a rediyo babu hannun ba Yahudi a ciki, ba zai taɓa yiwuwa ba. Ko kun sani ko ba ku sani ba, ta hanyar da ku sani ko ta hanyar ba ku sani ba. Yahudawa su ne al'ummar da suke sayan musulmi mai addini, mai aƙida, su siye shi yana sallah yana komi, amma yana musu aiki, ya sani ko bai sani ba. Yahudawa su ne ba inda ba su da wakilci, duk inda ka sani sai sun kawo wakilci. An wayi gari yau ka fito ka bayyana musulunci, ka yi bayanin kyawawan ɗabi'u na musulunci, ko a taro ko a ba, kana jin tsoro saboda kar a nuna ka a ce wannan mai kishin addini. Yau tsoro kake ji ka bayyana cewa kai mai addini. Yau in wata ƙungiya za ka yi kai mata rijista, in dai akwai wani abu na musulunci ko da'awa a ciki, to kana taka tsantsan dan ba lalle ba ne a yadda a yi maka rijistan a gwamnatance, saboda akwai wani abu na addini, saboda sun ɓata addini a duniya, sun sa wa mutane ƙin musulunci, ta yanda har wasu daga cikin musulmi sun wayi gari su kansu ɗin suna ƙin addinin nasu, amma ba su daina sallah ba. Sun yi aiki ƙwarai wajen yaɗa barna kamar yadda Ƙur'ani ya faɗa, lalata ɗabi'a da tarbiyya mai kyau ta musulunci, musamman a mujtama'atil muslimin, inda musulmi suke. Sun fi ƙarfi da kashe kuɗi wuraren da musulmi suke, kuma babu ƙofar da ba sa shiga. Su shiga ta kasuwanci, su shiga ta harkar gwamnati, su shiga ta harkar siyasa, su shiga ta harkar mu'amala, su shiga ta harkar ilimi, su shiga ta harkar kaza. Wallahi duk wata harka da ka sani sai ka ga akwai tsari na yahudanci a ciki. Gashi nan dai muna nan muna tafiya muna gani, ga mu da yawa, ga mu da al'umma, ga mu da dukiya, ga mu da kaza, amma kuma wasu ne suke juya mu sai yanda suke so za a yi. Wallahi tallahi an kai lokacin da hatta masu da'awar addini, wallahi akwai waɗanda suna yi wa Yahudun aiki, sun sani ko ba su sani ba. Sun jefa wa mutane tsoro a cikin zukatansu, alhali bai kamata a ji tsoronsu ba, su ne matsorata, qaumun jubana. Amma duk lokacin da ka kauce wa Allah, sai Allah ya sa ka ji tsoron abin da bai kamata ka ji tsoronsa ba. Idan ka bar Ubangiji, tun da shi baka ji tsoronsa ba, sai ya sa ka ji tsoron wani kaskantacce daga cikin halittarsa. Ɓera sai ya hana ka bacci a ɗakinka, saboda kana tsoron kada kana kwance zo ya hauka, sai dai ka canja ɗaki. Ɓera, duba halittar ɓera mai take take shi za ka yi kashe shi. Sai Allah ya sa maka firgici da damuwa, abin da bai kamata ka tsorata da shi ba sai ya baka tsoro. Dan abu kaɗan sai ya gigita mutum. Da an yi kaza sai ya ce to fa ana tsammanin za a yi kaza, duk sai tsoro ya shiga cikin mutane. Duk wannan yana cikin makircin Yahudawa, kuma sun ci nasara akan wannan abin da suke yi. Misalai suna nan masu tarin yawa. A cuce ka, a zalunce ka, kuma a hana ka magana. Kuma in ka yi magana sai a ce ai za a yi ma kaza, za a yi kaza. Duk sai ga an firgita mutane. Kana da kuma wai yanci, wai an ce kana da yancin ka yi magana. An ha'ince ka, an shiga hakkinka, an ƙwace maka hakkinka, amma kuma an hana ka magana ta hanyar da ka sani ko baka sani ba. Wannan duk yana daga cikin makircin Yahudawa. Allah ya ba da bayani akan sifar wannan halitta. Wai wata rana suke cewa yadullahi maghlula, hannun Allah a ɗaure yake, a kukume yake. Wai Allah baya bayarwa, Allah baya ciyarwa. Kinaya ne na cewa wai Allah marwaci ne, wal iyadu billah. A duk duniya ba wanda ya taba gaya wa Allah bakar magana irin wannan ba Yahudi ba. Wannan kaɗai ya ishe ka ka ƙi ba Yahudi. Yadullahi maghlula, yani yadullahi la tunfiqu, hannun Allah baya ciyarwa, hannun Allah baya bayarwa.
Allah ya yi mayar musu da martani, ya ce gullat aidihim wa lu'inu bima qalu. Su ɗin da aka naɗe hannayensu, kuma Allah ya tsine musu dangane da wannan maganganu da suka faɗa na ɓatanci. Bal yadahu mabsutatani yunfiqu kaifa yasha. Bari dai hannun Allah guda biyu da suka dace da shi a shimfiɗe suke, yana ciyarwa yadda iga dama. Allah bai yadda a ce baya bayarwa ba. Allah yake gaya manzon Allah da yawa daga cikinsu abinda aka saukar a gare ka daga Ubangijinka yakan sa musu ɗuguyani da kafirci, girman kai da kafirci. Mun jefa gaba da ƙiyayya a tsakaninsu har zuwa ranar tashi alƙiyama. Amma Yahudawan nan suna nan suna hura wuta kullum ta yaƙi, wutar yaƙi, wutar yaƙi. Ka duba wannan aya malam. Kullama auqadu naran lil harbi atfa'aha Allah. Duk lokacin da Yahudu suka hura wutar yaƙi a cikin musulmi ko su da musulmi, sai Allah ya kashe wutar. Atfa'aha Allah. Sannan Allah ya faɗi sifar Yahudu, ya ce wa yas'auna fil ardi fasada. Su suke yada fasadi a bayan ƙasa. Haka na makalla duk wata barna, in dai ka san barna da sunan barna, to ba Yahudi shine uban gidanta. Kashe mutane da lalata su, lalata musu ɗabi'a. Abinda ba Yahudi yake so a yi rayuwa ta ibahiyya, komai halal, rayuwa bila shari'a, babu doka, babu tsoron Allah, babu shari'a. Duk abin da kaga dama ka yi, in kaga dama ka je sallah, in ka dama kar ka je, kar a takura maka. In kaga dama ka yi ibada, in kaga dama ka yi kaza, in ka dama ka sha giya, in ka dama ka yi zina, in mace ta ga dama ta nemi yar uwarta mace, in namiji ya ga dama ya auri dan uwansa namiji, ibahiyya, komai halal. In kaga sun hana wani abu, to abu ne da ya ci karo da maslaharsu da amfaninsu. Shine Allah ya ce wa yasahuna fil ardi fasada, suna yada fasadi a bayan ƙasa, kullum aikin su kenan. Wallahu la yuhibbul mufsidin. Allah baya son mabarnata. Yahudawa ba sa jin kyamar aikata zunubi, ba sa jin kyamar amfani da kowace hanya da za su tabbatar da aims and objectives nasu, manufofinsu a rayuwa. Daman su gaba ɗaya rayuwarsu duniya ne, ba maganar lahira a cikin lamarin Yahudu. Sun ce in an mutu ma an je lahira, su ne 'ya'yan Allah, nahnu abna'ullahi wa ahibba'uhu. So ai a ci a more a duniya, a shakata kurin. Duk wanda kaga baya son a takura shi, a ce shari'a ta ce kaza, shari'a ta hana kaza, to yana da ɗabi'a irin ta Yahudawa. Su suke ta kawo dokoki, suna ganin addinin musulunci ya takura wa mutane. Sun hana a yi haddi a bayan ƙasa, sun ce ya ci karo da 'yancin ɗan adam. Ɓarawo bai zai sata a yanke masa hannu ba, mazinaci ba zai zina a yi masa bulala ba, mai ƙazafi ba zai ƙazafi a masa bulala ba, mai kaza ba zai kaza a yi masa kaza ba. Sai dokokin da suka ga dama, dokokin da Allah ya shimfiɗa a bayan ƙasa suka hana a bi su, sai suka sa wai wasu wai 'yan majalisar dokoki suka hana abu na Allah, suka kawo wani abu wai shi demokaradiyya, suka mai da mu bayin demokaradiyya, suka hana mu bincikar dokar mu ta Ƙur'ani. Yau an wayi gari ba ƙauye ne ma kai an zo ana wani magana kana cewa Allah ya ce kaza, annabi ya ce, sai a ɗauke ka ba ƙauye. Sai dai kai quoting constitution, sakin layi na kaza ya ce kaza ya ce kaza. Suka sauke mu daga tsarin Allah, suka ɗora mu akan tsari na ɗan adam. Suka ce Allah bai iya ba, suka ce ɗan adam ne zai zauna ya yi wa kansa dokar da zai rayu. Idan wani ya yi kaza a ɗaure shekara 5, in wani ya yi kaza ya ba da tara na 100,000 kaza, in wani ya yi kaza a ɗaure shi kaza, in wani ya yi kaza a yi masa kaza. Duk waɗannan abubuwan akwai su a cikin kutubul qada. Shari'a ta yi bayani ga abin da za a yi, wanda ya kisa a yi masa kaza, annafsu bin nafsi wal ayn bil ayn wal udhun bil udhun was sin bis sin wal juruha qisas, al ahkamul maliyya, al hudud, abubuwa ga sunan na shari'a. Allah duk ya zuba su, amma yau sun zama ba su da amfani. Ba su da amfani a wurin mu. Waye ma yake tunanin yau yayi laifi tsakaninsa da matarsa ya je a mai shari'a ta musulunci? Waye yake wannan tunanin? Yahudanci ya lallabe mu, an canja mana tunani, an canja mana tsari. Ga mu kuma muna sallah, ba mu daina sallah ba. Wal iyazu billah. Wannan shine wa yas'auna fil ardi fasada yufsidun, suna barna. Bari mu buga misali guda. Ka duba yau yanda Yahudawa suka lalata mace. Mace, wace ce mace?
Malamai masu ta'arifi, definition kenan, suka ce mace wata halitta ce da Allah ya yi ta, za ta rayu da ɗa namiji, ta taimake shi, ya taimake ta, ya rufa mata asiri, ya agaza mata. Wannan ita ce mace. Ma'ana, a yaren shari'a, Allah ya yi mace ne don ta rayu da ɗa namiji, tana ɗamfare da shi, ya taimaka masa, su taimaki juna, su haɗu su gina iyali, a samu 'ya'ya a hayayyafa. Wannan shine ake nufi da mace. To yau ka duba inda suka ɓata mace, suka ɗora ta akan tsari irin nasu. Mace yau ta fita daga tsarin da Ubangiji ya yi mata. Tamarradat an adabiha shar'iyyati wad-diniyya. Suka sa mace ta yi taurin kai wa ladubbanta na shari'a, na addini. Suka sa wa mata kyamar addini. Suka nuna wa mata cewa riko da addini da tamassuki da Islam, wannan takura musu ne da tauye 'yancinsu. Suka kuzuzuta, suka yada a duniya nemar wa 'ya mace 'yanci. Nemar wa 'ya mace 'yancin nan, abin da suke nufi, 'yancin da musulunci ya tauye mata. Laifin musulunci ya ce a aure ta, amma in suka hana aure ko musu hana zina ba. Bambancin zina da aure, aure ana yin sa ne a hanyar da shari'a ta ce a yi, a yi alaƙa da mace ta hanyar shari'a inda ta yadda. Zina kuma a bakin titi ma za a same ta a yi, a keta dokar Allah a yi alaƙa da mace. Yin zina da mace da namiji ya yi luwaɗi da ɗan uwansa, ko mace ta nemi ‘yar uwarta mace, wannan ba komai ba ne a wurinsu. Amma a ce an yi aure an zaunar da ita gida, to wai an shiga hakkinta, an cutar da ita. Suka koya mata turuq al-fasad ashatta, hanyoyi na barna kala-kala. Duk inda ka ga mace ta halaka ta lalace, wallahi tasirantuwa ne da rayuwa irin ta Yahudanci. Misali guda cikin misalai 100,000: musahaka, al-i'tida'ul jinsi da luwaɗi. Mace ta auri 'yar uwarta mace, mace ta sadu da 'yar uwarta mace, namiji ya yi luwaɗi da ɗan uwansa namiji. Ku duba wata ɗabi'a da yau mu a da ba mu san da ita ba, amma yau an shigo da ita a cikin gidajen musulmi. Me musahaka? Shine mace ta samu yar uwarta mace ta yi mata irin abin da namiji yake mata. Ka san me manufar? Dan a kashe ma'anawiyar aure. Tunda suna ganin ka auri mace ka kawo ta gida, an tauye hakkinta ne, an cuce ta. Yaya za ta zo tana alaka da namiji? To bari ta samu yar uwarta mace ta yi mata irin abin da namiji zai yi mata, ya biya mata, ta biya mata bukatarta. Me ake nema? Burin maje haji sallah. Abin da namijin zai yi mata, to ta samu yar uwarta mace tana yi mata. Don haka ana samu yanzu ɗin nan wasu daga cikin mata masu tsaurin ido da suke yaƙar aure, kuma ma ba sa son auren, kuma ma ba za su yi auren ba. Kuma idan ka ce su yi aure, za su iya ma kai kama kotu su ce ka shiga hakkinsu, don me za ka tilasta musu su yi aure? Tana da hanyoyi da za ta iya wadatuwa ta rayu. Suna nan a hankali a hankali abin yana yaɗuwa, yana nan ana cusa musu ra'ayi. Saboda me? Ba dai Allah ya halicci mace da sha'awa ba? To bari a bata yar uwarta mace ta yi mata abin da za ta samu biyan buƙatar sha'awa. Ba shikenan ba? Ba ruwanta na namiji. Ba sai ta je ta yi sussuka ba, ba sai ta je ta dafa mai abinci ba, ba sai ta je ta ɗora masa shayi ba, ba sai ta je ta yi kaza ba. Wannan maɗigo da mace ta nemi yar uwarta mace ɗin nan, wallahi shiri ne na Yahudawa. Yau gashi kuna gani a ƙasar nan 'ya'yanmu musulmi, 'yar Bahaushiya, 'yar Bafulatana, da fuskarta da hotonta za ta yi tsirara zigidir, ta ɗauko 'yar uwarta ta danne ta, tana yi mata abubuwa da namiji yake yi wa mace. Ana kuma ɗaukan hoto, suna dariya, suna nuna suna jin daɗi, suna sha'awa. Lalacewar ummal islamiyyatil yau har ya kai ga 'ya'yanmu, 'yan garinmu, mun san su, mun san gidajensu, za su kwaɓe su yi tsirara suna neman junansu, Su sa kyamara tana ɗaukan su, kuma a ɗora a WhatsApp, a ɗora a Facebook, duniya ta gani, kuma ba uban da ya isa ya musu magana, don baka da wata doka a gwamnatance da za ka iya kama su ka ɗaure su ko ka ce a je a yi musu hukunci. Illar rashin bin dokan Allah kenan. Illar bin constitution kenan, ba bin dokar Allah ba. Za a yi ta'addanci da ya keta dokar Allah, sai dai kai kuka ka zubar da hawaye, don ba ka da wani mai kotu, wani alƙalin da zai jawo maka wani section da zai ladabtar da waɗannan, saboda su a wajensu halal ne, iyayen gidansu sun halatta haka. Yau ta kai ga matan nan da suke irin wannan ɗabi'a, mace ta nemi ‘yar uwarta mace, za su buga waya suna faɗa, ana recording, suna faɗan abin da suke yi, kuma a yada a duniya. Tana gama yin wayan ta yi bayani, kuma a faɗi sunan mace, a faɗi sunan ubanta, a faɗi inda take, a faɗi a wurin da take wannan abin, kuma an santa, ‘yan unguwansu sun santa, a yada a gani. Allah ka yi abin da ka ga dama kenan. Wannan bai isa ba, ta kai ga har ƙasa mai tsarki, mata 'yan maɗigo masu luwaɗi irin nasu na mata su tafi haramin Makka ko na Madina, su kama manya-manyan hotels da maza kawalai marasa mutunci masu ɗabi'a irin ta 'yan wuta da suke bin su suna raka su, a kama musu ɗakuna su je suna iskanci a gindin ɗakin Allah, ana ɗauka, ana rikodin, ana nuna wa duniya, ana gaya wa mutane. An san garinsu, an san a ina suke, kuma an faɗa, 'yan jarida sun sauke nauyinsu, sun yi muku bayani, 'ya'yanku ne, jikokinku ne, danginku ne, 'yan uwanku ne, amma ba ku iya musu komai ba. Ba ku da kotun da za ku kai ku ladabtar da su, ba ku da wata doka da za ku ɗau mataki a kansu. Wallahi duk wanda yake da 'ya mace a yau, idan ya zuba ido ya ƙyale ta, sai ya ga abun baƙin cikin da a duniya baƙin ciki sai ya kashe ka, a lahira kuma ka shiga uku. Wannan abun billahi azimu ya kai Allah ya kifar da mutane saboda shi. Bai isa ba mu a yi iskancin a nan, sai an keta dokar Allah, an je wurin da yake wuri ne na alfarma, kuma a buga waya a faɗa ma don karkace wani abu ma. Karkace wai wai a buga a faɗa a yi bayani. Me za a yi? Ba abin da za a yi. Ka san me? Saboda waɗanda ka jefa musu ƙuri'a, ba ka jefa musu don su maka maganin wannan baɗalar ba. Lokacin da suka zo neman ƙuri'a wajenka, baka gaya musu kana da ƙa'ida, kana da doka ba, ba gaya musu ga abin da kake so su kare maka ba, wanda hakkinmu ne wajibi a kare mana mutuncinmu da tarbiyyarmu da al'adarmu. Wajibi ne 'yan siyasanmu, shugabanni, tun daga kan shugaban ƙasa har zuwa kansila, dole ne kowace al'umma a kare mata addininta, a kare mata mutuncinta, a kare mata kimarta, a kare mata rayinta da arzikinta da komai nata. Duk abin da zai iya lalata mana tarbiyya bai kamata a bar shi ci gaba da gudana ba, don cin fuska ne ga Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Daga ƙarshe kuma abin da zai gadar mana mu faɗa cikin fushin Allah. Amma ya lait, muna harkar siyasar mu ne mun raba ta da addini. Siyasa daban, harkar addini daban. Shi yasa da ka kawo musu magana addini sai su ce a'a, ba shi suka zo yi ba, saboda kun raba, kun bambanta, kun ce mai wannan kujerar ba ruwansa da addini, alhali ku ɗin ku ne masu addini, ku ne masu zaɓensa. Akwai gyara. To wannan shine bala'in da yake fuskanta muku. Yan uwa, ba lokaci, ban yi muku bayanin wannan musibar a cikin makarantu ba. Makarantun boarding schools, ku tambayi mata principals da suke malaman makarantu da principals na makarantun mata, su ba ku labarin wannan bala'i na maɗigo da neman mace ta nemi yar uwarta. Su gaya muku abin, za ku yi baƙin ciki, za ku yi kukan da wallahi sai kun zubar da jini. Ban yi muku magana akan wannan bala'i yadda yake yaɗuwa a cikin gidaje ba yau. Yau malam ta kai ga masu wannan ɗabi'ar bi suke yi gida-gida suna tallata wannan ɗabi'ar saboda tsabar lalacewar mu. Na'am, saboda ka bar gidanka kamar kasuwa. Na'am, saboda baka san waye ƙawayen matanka ba. Na'am, saboda baka da kishi a addininka. Kana da matarka baka san su waye ƙawayenta ba, kuma an sa maka baka da kishin ka tambayi su waye ƙawayen matarka, kana jin tsoronta. Wallahi tallahi wasu malam a cikin gidansu ake yi. Kai bari in taƙaice ma, ɗazu nan muna program a gidan rediyo, wani yake ba da labari, wallahi malam mace ce ita da kishiyarta aka kama su suna wannan abin. Amarya da uwar gida suka haɗu suke yin wannan abin. Maɗigo, mace ta nemi ‘yar uwarta A cikin gidanka ya Ustaz, a cikin gidanka ya wane. Ina yau 'ya'yanmu 'yan mata za su sa kansu? Ina muka san za su faɗa? Da waɗannan abokanai ga dama an ba su. Daga cikin sababin yaɗuwar wannan bala'i, kaga wannan waya? Kaga wannan waya da aka ba da dama mata suna riƙewa ko yara suna riƙewa, manya-manyan wayoyi, yaro ya iya shiga ko ina ya yi browsing ya gano, yana ganin wayewa ce, kunan kun ci baya. Matan nan suna ganin hanyoyin da ake nuna musu wasu website na bala'i na fitina. Matarka ta fi ka iya waya, matarka ta fi ka sanin website daban-daban, matarka ba ta da lokacin zikiri, ba ta da lokacin salati, ba ta da lokacin sauraron ka, waya ce a gabanta. Yau Allah ya kamu lokacin da mai gida zai dawo gida ya zo ya zauna don matarsa ta ɗauke masa kewa, amma waya ce a hannunta, sai ta yi awa guda tana WhatsApp, yana mata magana tana na'am ina zuwa, na'am, suna zaune fa tare, wallahi ba ta da lokacinsa. Ka ji wani bala'i. Na'am, da kuɗinka ka sayo wayar ka bata. Na'am, kana da wadata, kai babban Alhaji ne. Ruwa ta kawo maka sha saboda tana kallon wannan WhatsApp ko tana kallon wani bidiyo. Suna shiga group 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 daban-daban na matan banza. A nan nan wani ɗan uwa yake gaya ya ce ya kama wata mata tana yawo tana bi gida gida tana neman masu irin wannan ɗabi'ar. Da abu na farko abin da suke yi, za su kulla ƙawance da mace, ƙawance na ƙauna, ta zama ƙawarta, wasa da dariya sai ta rinka rungume ta, tana rungume ta sai ta rinka kaiwa hannu wajen fitina, wurin da in an taɓa mace tana jin daɗi ta ji sha'awa, to ƴar uwarta mace ta rinka yi mata. Sai su rinka musu kyautar rigunan bacci, kyautar wai kayan da za ta sa wa mijinta, alhali kuma za a cire mata sha'awar mijin nata ne. Bawan Allah ne ya ce ya kama ya gani ga kayan, ga kuma an kawo musu azzakari na ɗa namiji, al'auran namiji na roba wanda ake sayarwa, sai da shi al'auran namiji na roba, akwai manual, akwai wanda ake haɗa shi da wutar lantarki da zai sa ta ƙaurace wa mijinta, wannan abin ya biya mata buƙatarta. Ga kuma al'auran mace shi ma na roba, kai matar ɗungurungun ma ana sai da ita, ‘yar tsana baturiya mai kyau ko balarabiya mai kyau, a sa mata ruwa ko a hura mata iska, mutum ya je ya ajiye ta a gadansa, ya lulluɓe ta da bargo, ya rinka biyan buƙatarsa a kanta, ya rabu da matarsa ko a hana shi yin aure. Da yawa akwai mutane zaga ba su yin aure, ba su niyyar yin aure, kuma ba su sha'awar aure, kuma an san ba su da aure, kuma ba wanda zai tambaye su, ko dai su yi wancan hanyar ko kuma a gida su ajiye abin da za su rinka ɗauke kewa. Menene daman ka biya buƙatar ka minti 30 minti 40 ne, shikenan kawai. Ibahiyya, komai halal. Wannan sharri na mace ta nemi yar uwarta mace, wallahi tallahi mu yi hankali, yana yawo a gidajenmu, yana yawo akan 'ya'yanmu. Mu ji tsoron Allah, mu kiyaye. Yahudawa yau duba irin bayan wannan masifa yanda suka fito da mace fili, suka nuna mata wannan ɗabi'ar mace ta kwanta da 'yar uwarta mace abu ne na morewa da jin daɗi. Amma annabi ya faɗa kamar yadda Imamul Mughni yake faɗa, ya ce duk lokacin da mace ta sadu da 'yar uwarta mace, idza tadalakat imra'atani fahuma zaniyatani, in mace da mace suka haɗu wuri guda suka biya buƙatar su, mazinata ne. Ba wai ba wai ba, ɗauka ake ana yaɗawa kana gani. Yanzu haka kana da shi a wayarka kana kallo, yanzu haka wancan yana da shi yana gani. Kuma wallahi ba 'ya'yan arna ba ne, kar a zagi wani arne, 'ya'yan musulmi ne, Hausawa, Fulani, kuma ba wasu nesa ba ne, 'yan garinmu ne, muna kallon su. Fahuma zaniyatan, mazinata ne. Abi Hamza yake cewa na gaya Muhammad ibn Ali, ai Allah ya yi azaba wa mutanen Annabi Lut saboda aikin da mazajen suke, namiji yana neman namiji. Sai ce ai Allah ya fi haka adalci, ai ɗabi'ar mutanen Annabi Lutu mace tana neman ‘yar uwarta mace, namiji ya nemi ɗan uwansa namiji, kawai rabawa suka yi, mata su nemi mata, maza ma su nemi ‘yan uwansu maza. To yanzu abin da ake so a kawo mana, kuna nan kuna sane ana aka kawo a majalisa, aka kawo takarda saboda an rena mana hankali, wai maganar auren jinsi, namiji ya auri namiji, mace ta auri mace. Wannan fa a mustawa ta gwamnati ake ƙoƙarin a tabbatar da shi, ina ga in ya faru a gidajenmu, a unguwanninmu. Sai da malamai suka tashi suka yi ta lauyoyi suka yi ta rubutu, aka ce ba a yadda ba, aka kwantar da abin. Amma akwai tsinannu waɗanda tuntunin sun rattaba hannunsu sun yadda a ba da dama a yi wannan, namiji a aure namiji a Najeriya, mace ta aure 'yar uwarta mace. To ba a ba da daman ba ma ana yi, gashi nan suna da ƙungiyoyi masu ƙarfi a duniya. Mu dawo kan luwaɗi. Luwaɗi yau ya zama ruwan dare, sai abin da Allah ya kuɓutar. Akwai ƙungiyoyi na luwaɗi Da suke taimakon matasa, da suke da connection da ƙungiyoyi na Yahudawa da kuma ƙungiyoyin wasu daga cikin manyan masu kuɗi a ƙasar nan, 'yan kasuwa da suke ba su taimako. Wannan by research, abin nan yana nan, yana nan a garinka. Wuri ne a karamakallahu, yara ne matasa ake nema daga 'yan shekara 15, 16, 17, 18. Idan mutum ya kai 25 to ya ƙure, sai dai in an ba a samu yaro ba shine za a yi luwaɗi da shi. Billahi azimu, rijista suke zuwa su yi. Da buƙata ta tashi, a kira yaro a je a kwanta da shi a bashi mota, a kira yaro a kwanta da shi a bashi jari, a kira yaro a kwanta da shi a bashi ofa, a kira yaro a kwanta da shi a kaza. Malam, har likitoci aka ɗaukan musu masu kula da lafiyarsu, da wanda zai yi da su da wanda kuma shi ɗin za a yi da shi. Kuma likitan aka sa masa kuɗi tsugugu. Wani likita ne mai wannan abin ya ga cewa kai, yanzu in ƙare karatu na, in ƙare shekaru na, ni in zo ina likitanci ga waɗannan mutanen da Allah ya fushi da su. To suna da ƙungiyoyi a duniya. To mu ma nan ɗin suna da ofisoshi. Shi yasa zaka ga yaro baya komai, sai ga yana tasarrufi da kuɗi. Ka bincike shi, ba abin da yake yi, bai da kasuwa, bai da shago a kasuwa, baya noma, baya kiwo, baya kaza. Ka rasa inda yake samun kuɗi, ka bincike shi. Shi yasa ku sa ido akan ƴaƴanku, akan abokanansu, akan waɗanda kuke yin mu'amala da su. Ƴan uwana musulmi, musulunci yayi umarni da a tsare farji, ba don komai, don kada a yi zina, don kada a yi luwaɗi da abin da ya kama da wannan. Wannan neman mata, mata su nemi mata, ga wata musifa, istimna'i, mutum ya zauna a ɗaki ya cire gabansa, ya ta wasa da gabansa sai ya zubar da maniyi. Shi ma wani bala'i ne da wasu suna kai suna nan suna yi. Shi wai ba zai yi zina ba, amma zai zauna a gida a ɗakinsa ya je ya biya wa kansa buƙata. Musulunci ya yi mana bayani hanyoyi dalla-dalla da za mu ainihin wato kauce waɗannan fitintunu da wannan bala'i. Shi yasa aka ce ku yi aure. Manzo Allah ya ga taron matasa ce, ya ma'asharar shabab, ya ku taron matasa, ku yi aure, ku yi aure. Yin aure shine yake ba mutum kariya in yana tare da tsoron Allah, ya tsare shi daga cikin fitina. Ba dan komai musulunci ya ce a yi auren nan ba, ka auri mata ɗaya, ka auri mata biyu, ka auri mata uku, ka auri mata huɗu, dan ka tsare sha'awar kar ka je ka fada cikin abin da ainihin wato zai jefa ka cikin wayyo Allah ka shiga uku. Wannan ɗabi'a ɗabi'a ce mara kyau, da waccar da wannan da na faɗa duka abu ne wanda yake musulunci bai yarda da shi ba, kuma sunansa bala'i a cikin al'umma. Shi yasa Allah ce wa ankihul ayama minkum was-salihin min ibadikum wa ima'ikum in yakunu fuqara'a yughnihimullahu min fadlihi. Irin waɗannan ɗabi'u ɗabi'u ne da ya kamata wajibi iyaye su sa ido a kansu. Idan ko iyaye ba su sa ido ba, aka ba wa yara yanci, aka ba wa yara dama, yaro ya yi abin da ya ga dama, ya riƙe wayar da ya ga dama, ya kalli abin da ya ga dama, ɗan kai kwana yana chatting, baya zuwa sallah asubahi, baka iya masa magana, kullum da earpiece a kunnensa yana jin kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe, bai zuwa masallaci, bai zuwa kaza, ka zuba ido sai ya lalace, ka zo ka ce a taimaka maka da addu'a a cikin masallaci. Wallahi tallahi wannan bala'i ne, wannan musiba ne. Ku hada wannan datti da wannan ƙazanta wajen guda uku da na faɗa, kaɗan ne daga cikin guda ɗaruruka barna da mutane suke, wasu a cikin ɗakunan suke, a gidajen suke. Ban yi maka maganar masu sa blue film suna kallo a cikin ɗakunan su wasu da matansu. Mutum ya ɗauki blue film ya sa ya kunna yana yi da matarsa, irin abin da ake yi duk akwai wannan. Idan mata suka baka wannan labari, billahi azimu malam, sai kai kusan kuka. Kai yau ta kai ga lalacewar mu har an samu ga masu neman dabbobi, dabbobi, dabbobi. Mutum ya rinka bin tumaki yana kamawa da daddare yana lalata da su. Duk matan nan da ake da su, wani an kama shi yana neman jaka, wani ya kama akuya yana yi da ita, wani ya kama tinkiya. Malam, akwai dabbanci da rashin hankali da ya wuce wannan? Duka ɗabi'ar mu ne. Wannan shine rayuwar ibahiyya ɗin, rayuwar komai halal da tsarin yahudanci ya kawo mana. Aka nesanta mu da sauraron malamai, aka nesanta mu da sauraron wa'azi, aka mayar da jin wa'azi wani abu ne ƙauyanci, rashin wayewa ne. In ka ji wa'azi ba za ka saurara ba, ko a wayarka ne, amma in ka ji kiɗa sai ka kunna ka saurara. Baka fashin Voice of America, baka fashin BBC, baka fashin kaza, baka fashin kaza, amma kana fashin sauraron wa'azi da zai gyara maka imaninka. Yan uwana musulmi, ya kamata mu ji tsoron Allah, mu gyara halayenmu da tarbiyyarmu. Abu na ƙarshe da za mu faɗa saƙo ne wanda ya kamata ya ishe mana gaba ɗaya. A hakikanin gaskiya, wannan ƙasa tamu ta Najeriya a yanzu muna cikin wani musiba ko wata musiba wanda Allah kaɗai ya san ƙarshenta. Wacce ce wannan musiba? Ita ce musibar Sace mutane, kidnapping, da kuma musibar matsafa da idan kaka'ar siyasa ta zo suke sace 'ya'yan mutane ko su sace matan mutane su yi tsafi da su don biyan bukatunsu na siyasa. Kai haƙuri, baka sani ba, mu nan masallaci ne, ko yaushe sai an kawo addu'a, a yi addu'a wani ya fita daga gida bai dawo ba. A yanzu haka ɗin nan a nan masallacin, ban sani ba sai dai in yau. Akwai yaron mu matashi a nan yake zama, Abubakar. Matashi lafiyarsa ƙalau, bai da komai, ba ciwo ba taɓin hankali, ya fita an neme shi an rasa. Duk gidan 'yan uwa da dangi an nema an rasa. A nan wani ɗan uwa a wannan satin cikin mutanen Jega yana zuwa muna sallah da shi, matashi bawan Allah magidanci, shi ma ya fita haka aka neme shi aka rasa. Can sai bayan kwanaki aka same shi a wani wuri can, an masa ta'addancin da aka yi masa jina-jina, an jefar da shi, an ɗauke shi, aka je aka kai shi, aka kai gawarsa, aka je aka binne shi. A ƙasan nan an je an ɗauke mutum mai almajirai, malami mai almajirai da yaransu almajirai, aka sace su gaba ɗaya, aka tafi da su, aka ce kowa sai ya ba da 10,000 10,000, naira 5 ba su da shi. Mai alazi waidi mai rayuwa akan bara, shi ma an sace shi, kuma sai da dole wani attajiri aka yi masa lissafin kuɗin su ya biya. A ƙasan nan an kama mace mai jego a gidanta, haihuwa ta yi. Ina so ku gane wannan abun don yana da alaƙa da ko'ina, kowa ma ɗaukansa ake yi. In kai wasa wallahi sai a sace ka. Kar ka taɓa tsammanin sai alhaji sai mai kuɗi. An je an ɗauki mace mai jego, an kama ta da ɗanta, an ce ko ta ba da kuɗi ko a kashe ta da jaririn. Ta yi ta kuka, sai da aka yanka 100,000 aka bayar. Kwanan nan a nan Zamfara aka je aka tarar da mata suna sussuka, sun kai mutum 10, sussuka gero suke, talakawa, wanda in sun sussuke geron nan duka duka naira 5 ne duk kwanan gero guda ɗaya. Aka zo gaba ɗaya aka kewaye su, aka yi kidnapping ɗinsu, aka zuba su a mota, aka tafi da su, aka ce sai an ba da miliyan kaza a sake su. Yau idan zaka tafi gidan mai, zaka je kana tsaye, an ga kayi kwalliya zaka fita, akwai informers a gidan mai suna tsaye suna kula, wane wane zai fita, ga lambar motarsa yayi kaza, a tsare shi a datse shi. Hatta wurare da ake tsayawa a hanya a ci abinci a yi sallah yanzu ya zama bala'i, ba a iya tsayawa. Saboda me? Akwai mujrimai maɓarnata a wurin, za su sa ido su ga kyan motarka, su ga wadatarka, su ga rufin asirinka, a ba da lambarka a ce kayi hanyar Kaduna, kayi hanyar Abuja, kayi hanyar Zaria, kayi hanyar Katsina, a tsare ka, a kama ka, a tafi da kai, a yi maka shegen duka, a yi maka azaba, a ce sai ka kawo miliyan kaza, duk kadarorin gidanka sai ka sayar, da duk yan uwa da ake da kuɗi sai an bayar, in ba ka ba su harbe ka, su yanka ka, su kashe ka. Munin abun ya kai ga hatta ga malamai. Kuna nan kuna sane, satin da ya gabata Sheikh Ahmad Al-Garkawi da yake Kaduna yana gonarsa aka je aka ritsa shi da shi da almajiransa, su uku aka kama su aka tafi da su. Ba ƙarya ba ne wannan maganar, gaskiya ne. Kuma malam ya ga abin da ya gani na bala'i. Yara ne matasa 'yan shekara 18, 17, 16, 19, 20, 21, kalla ka samu mai 30, an ba su makamai a hannunsu, an ba su ƙwaya suna sha, an ba su 'yanci, suna zaune babu aikin da za su yi, don haka suna garkuwa da ɗan adam. Wasu sun faɗa a cikinsu, tun da aka kashe su, aka hana su kiwo, aka hana su su yi kiwo a gari kaza, aka kori shanunsu, aka kashe iyayensu, wasu sun gudu sun koma Kamaru, iyayensu da shanunsu. Kana ɗan Najeriya ba Fulatani, dole ka koma Kamaru da kiwo. Wani ya gudu ya koma Chadi, wani ya gudu ya koma Nijar, wani ya gudu. Suka ce to su ma ba za su bari a zauna lafiya a ƙasar ba. Da haka suke haɗa group ɗinsu. Kuma wannan kidnapping ɗin da ake, jama'a, idan muna jin tsoron faruwarsa, ya kamata mu gane me sababin faruwarsa. Malam, samari matasa suna nan suna zuba ba aikin yi. Yau yaro in ya gama firamare zai shiga sakandare, ya gama lafiya, yana da result ɗinsa, zai shiga jami'a, bala'i, tashin hankali. Sai ya yi jarrabawa, sai ya yi JAMB, in ya ci point kaza, bai ci ba ya faɗi, in ya yi kaza. Wani yaro ya yi sau 9, wani ya yi sau 10, wani ya yi sau kaza, bai samu ba. Jami'a tana garinsu, a jiharsu, catchment area ɗinsa ne, amma ba zai iya shiga ba, bai da hali, ko kuma ba a ɗauke shi ba, ko bai da halin shiga jami'ar, bai da kuɗin registration, ko an ɗauke shi. Ga makarantun sun yi kaɗan, asibitoci sun yi kaɗan, abubuwa sun yi kaɗan, wahalhalu sun yi wa mutane, yunwa, fatara, Talauci, duba abin da ake a Zamfara, ana ta kashe mutane. Manyan ƙasar nan sun yi shiru, sun zuba ido, ba su yi komai ba, saboda 'ya'yan talakawa ake kashewa. A tashi ƙauyuka, a tashi garurruka, a kashe tsofaffi, a kashe yara, a kashe duk wanda za a kashe, a datse hanya, a kama ka, a riƙe ka, a tafi da kai, a yi garkuwa da kai, a ce sai ka ba da kuɗi, in ba ka ba a fige ka, kana raye a kashe ka. Malam, duk wannan abu yana faruwa. Abun tausayi, akwai wasu mutanen da su suke sponsoring yin wannan abu, saboda an gama Boko Haram, an samu sauƙin Boko Haram, to bari kuma a fito da wata fitina da za ta wargaza ƙasar, ta lalata security ƙasar. Kowa yana cikin tsoro. Daga nan zuwa Abuja baka isa ka je ba, don wallahi tallahi kana cikin tafiya yara za su fito su tsare ka, su kame ka, su jefar da motarka, su garkuwa da kai. Wannan bai isa ba. Ku duba makoma ƙasar nan akan siyasa, ya jama'a. Ku duba yadda 'yan siyasa suke wasa da hankalin talakawa. Ku duba yadda ake rena hankalin mutane. Ku duba yadda aka mai da mu dabbobi, ba mu san kimar kanmu ba, ba mu da daraja, ba mu da ra'ayi, ba mu isa mu ce a yi kaza a yi ba, sai abin da suka ga dama manyan nan suka yi. Wancan ya tsallaka ya koma kaza, wancan ya dawo kaza, wannan ya riƙe kaza, wancan ya saci kuɗi ya dawo jam'iyya kaza, ya samu koba, wannan ya yi kaza, kuma dole wane wane nan dole shi zai dawo. Ana ta rotation, ana ta juyawa. Waɗannan ƙazaman mutanen su ne dai za su daɗa dawowa su yi fasta, kuma dole ku zaɓe su. Ga matasa muna da su a zube, ga 'yan boko, yara sun yi karatu a waje, ba su da tsoro, suna da wayewa. Amma muggan 'yan siyasa na ƙasar nan, mutum ya kai shekara 60, 70, ya kai kaza, ba za su bar wa yara su fito su yi ba don a samu gyara a ƙasan, ba za su yi ba. Siyasa ce ta uban gidana da uwar gidana kawai. Ku duba yadda makomar mu take a Najeriya. Waye sai ya ce maka 2019 me za a ƙare? Waye sai ya gaya maka? Rikici, hayaniya, ta da hankali, a ƙulla wancan fitinar, a tada hankalin mutane, a yi kaza. Mutane sun rasa ina ma za su je. Ba mu da kishi, ba mu da manufa, ba mu da kishin al'ummanmu, ba mu da kishin rayuwarmu. Kowa abin da ya dame shi, nawa zan samu in sa aljihu, nawa zan samu in gina gida mai tsada, nawa zan samu in fita ƙasar waje da ni da 'ya'yana. Billahi azimu la ilaha illa huwa, mafi rinjayen su wallahi ba talaka ne a gabansu ba. Me za su samu? Mutum ya zauna, shi bai sai zauna ba mulki ba, dole sai ya yi mulki. Ko ina aka je sai ya zama mai mulki. Ana kashe mu a gidajenmu, ana bin mu, ana sace mu, ana yanka mu, yunwa ta dame mu, fatara, ba magani a asibiti, ‘ya'yanmu ba su iya zuwa makarantu, ba su iya yin kaza, ba su iya yin kaza. Al'amuran rayuwa, abin da ka fi ƙarfinsa yanzu ya fi ƙarfinka. Amma duk da haka an zo ana wasa da hankalinmu. Ba mu da wata alƙibla guda ɗaya ta siyasa a ƙasar nan. Waɗannan ku haɗa su gaba ɗaya, ku tara da makamantansu, billahi azimu su suke kawowa a samu yara matasa na cikin su taurare, su rinka tsare hanya suna kashe mu. Kar ka taɓa tsammanin wani baƙo ne, duk yaranmu ne. Kuma in an kama suna faɗa cewa ba mu da aikin yi ne, ba mu da makaranta, ba mu da sana'a, babu adalci. Rayuwar ana ana, kowa ya samu ta kan shi yake yi. In kaga ka samu ɗan sanda, kana da ƙafa. In kaga ka samu soja, kana da ƙafa. Idan kaga an baka tiket ɗin siyasa, kana da ubangida. Idan komin kirkinka, komin mutuncinka, idan kaga ka shiga jami'a, sai wani ya tsaya ma ka shiga jami'a. Wannan wace irin rayuwa ce? Ba dole bala'i ya same mu ba? Ga matasan nan suna nan kuna ganin su. Wallahi ko gwamnati ta samu musu mafita, ko manyan ƙasar nan su zo su samar da mafita akan wannan bala'in, ko kuma gashi nan fattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa ta same mu. Allah ce ku ji tsoron fitina wanda ba wanda suke zalunci kaɗai zai samu ba, har idan bala'i ya zo ya ummu salih wa talih. Ga malami yana karanta a masallaci an kama shi, ga mace ta haihu nan tana gida ba san hawa ba sauka ba an kama ta, ko a kashe ta ko ta ba da kuɗi. Bala'i yayi yawa, tashin hankali yayi yawa. Jama'a, fa aina tazhabun? Ina za mu je ne? Mutane sun yi rauni akan addinin su, an ƙi a taimakawa addinin, masu addinin an sa su a gaba, ana ta bibiyar su, kuma an ƙi a taimaki mutane a duniyan can ma. Al'amura sun lalace, an samu wasu mutane tsinannu, matsiyata, masu ɗabi'a irin ta ɗan ƴan wuta, suna ƙoƙarin hura wuta. Kullum aikin su yaya za su hana ƙasar nan ta zauna lafiya don su samu kuɗi, saboda in babu zaman lafiya ne suke samun kuɗi. Kuma wallahi an san su, munafurci ne kawai na ƙasar nan. Ba abu da abin da za mu ce sai dai mu ce inna lillahi Wa inna ilaihi raji'una. Ya Allah, mun tuba, ka yafe mana. Allah, mun tuba, ka yafe mana. Allah, kai mana afuwa. Allah, kada ka kama mu da abin da wawayen cikin mu suke aikatawa. Ya Ubangiji, ka ba mu mafita a addinin mu, ka ba mu mafita a rayuwar mu, ka ba mu mafita a siyasar mu. Ya Allah, ka ba mu shugabanni masu tsoronka, wanda za su tausaya mana, wanda za su ji kanmu, wanda kullum burinsu yaya za su tallafa mana, yaya za su agaza mana. Wannan hali da ake ciki na sace mutane, matsafa su sace mutane, wallahi akramakallahu, ta kai ga yau in kidnapper ya kama ka, ba ka da kuɗin da za ka fanshi kanka, sai ya sayar da kai wa matsafa, su za su yi ka su cinye ka, su yi tsafi da kai, a ba su kuɗin da aka rasa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba mu da aminci a gidajenmu, ba mu da aminci a kasuwanninmu. Kowa zai fita yana cikin tsoro, kana yi kana duba baya dan kana zo a datse maka hanya, a tafi da kai, a halakar da kai. Hasbunallah wa ni'mal wakil, la hawla wala quwwata illa billah. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. واستر عوراتنا وآمن روعاتنا واحفظنا بما تحفظ به عبادك الصالحين. احفظنا بما تحفظ به عبادك الصالحين. Ya Allah, ka yaye mana wannan bala'i, ka yaye mana wannan musifa. Ya Allah, ka taimake mu. Ya Allah, ka tallafa mana. Ya Allah, ka agaza mana. Waɗanda suke nufin mu da sharri a ƙasar nan, Allah ka mana maganin su. Ya Allah, ka mana maganin su. Ya Allah, masu wannan ɗabi'u, Allah ka shiryar da su. Allah ka shiryar da su. Allah ka shiryar da su. Allah ka ganar da su. Allah ka tsare rayuwar mu a duk inda muke. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wa qumu ila salatikum yarhamukumullah.